Assalamu alaikum ‘yan uwana mata, kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, likitan mata, shahararren dakta mai share uwar gida amarya, ‘yan mata, zawarawa da shi kanshi mai gida hawaye. Wannan karo ma kamar yadda muka saba, na kawo muku wani laƙani, wani sirri, wani taimako na malamai mai suna kore mai aiki dubu. Kore mai aiki dubu wani ingantaccen hatsabibin tsabar magani ne wanda tun shekarun baya na saba tallata muku shi, saboda tsakani da Allah yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Taimako ne, agaji ne, magani ne da malaman musulunci suka tausaya wa ‘yan uwa mata suka kawo musu domin yaye musu damuwa da kuma saya musu girma da ‘yanci. Wannan maganin an gwada shi, mata da yawa sun saba yabawa kuma sun saba su aiko saƙo na godiya da kuma sadaka bayan amfani da shi. Na farko dai wannan kore mai aiki dubu yana maganin, na farko yana maganin sanyi, infection, da duk yanda gaban mace ya lalace, ya toshe ko ya buɗe, ko kuma matsaloli na ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa, warin gaba da sauransu. Sannan yana sa mallaka, ainihin sahihiyar mallaka. Wannan magani yana zama jagora wurin bambanta darajojin mace a zuciyar namiji. Matuƙar kina amfani da kore mai aiki dubu namiji ya kusance ki, to duk wacce zai kusanta gaskiya sai dai daraja da martabarta su biyo bayan naki. Sannan ne wannan sirrin na kore yana amfani wurin matse mace, yana amfani wurin gyara gabanki ko da yaushe. Namiji zai amfani da ke zai ji kin canza, ma'ana ko da yaushe taste ɗinki, sweet ɗinki, daɗinki yana canzawa. Kullum kin zama amarya, wato kullum amarya kenan, don wasu kullum amarya suke ce mishi, saboda koyaushe namiji zai ji kamar ya yi wani sabon aure ne an kawo mishi wata ba ke ba ce ta jiya. Saboda haka wannan kore ɗin taimako ne, yana zama jagoran da zai sa ku ga namiji ya riƙe mace ita kaɗai ƙwallin ƙwal har mutuwa, saboda koyaushe zai ji babu wani abu da zai ja ra'ayin shi na ya ƙaro wata mace. Ko kallon ki yake ko ba a yi wani mu'amala ba, zai ji darajar ki, matsayin ki, murubar ki suna ƙaruwa a ransa. Kore yana da matuƙar amfani, sai dai gaskiya yanayin kuɗinsa ma na san ba kowace ke iya siya ba. Duk da ba wani ma tsada ba ne a wurin daraja. Ranar biyan buƙata aka ce rai ba a bakin komai yake ba. Babangida S Naira, likitan mata.